Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Welcome to the English program presented by the channel Ashwar 360 TV. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na koyar da harshen Turanci. Taken darasinmu na yau shine Parts of Speech, wato sassan magana ko kuma ɓangarorin zance. Ƙarƙashin sashen grammar a harshen Turanci, parts of speech suna da matuƙar mahimmanci ta yadda su ne suke nuna mana a wane mazauni kowace kalma ta Turanci take da kuma dokokin amfani da ita a inda ya dace da kuma yadda ya dace. Parts of speech guda tara ne gaba ɗayansu, takwas daga ciki su ne jigajigai da kuma ƙarin ɗorin ɗosano na guda ɗaya. Gaba ɗayansu sun haɗa da noun, suna, pronoun, wakilin suna, adjective, siffatau, sai kuma verb, aikatau, adverb, bayyanau, sannan akwai preposition, manuniya, conjunction, mahaɗi, interjection, motsin rai, sannan kuma akwai na ƙarshe article, wanda kuma wasu suna sa shi ne cikin faffaɗan jadawali da suke kira da determiner. Bari mu duba ma'anar kowanne a taƙaice. Noun, suna, shine sunan mutum, dabba, waje da dukkan abubuwa har ma da abubuwan da ba a iya gani ko taɓa su. Yakan kasance sunan da aka laƙaba don sauƙin gane abubuwa ko kuma suna na ainihi. Misalansa sun haɗa da man, mutum, boy, yaro, Adamu, Ali, goat, akuya, lion, zaki, market, kasuwa, school, makaranta, Dabo, kasuwar Rimi, cup, kofi, box, akwati, book, littafi, strength, ƙarfi, happiness, farin ciki da sauransu. Pronoun, wakilin suna, shine duk wata kalma da akan sa domin maye gurbin suna, wato noun. Misali, he, ma'ana shi, da kuma she, ita, it, abin da ake sawa dukkan wani abu da ba mutum ba, I, ni, we, mu, you, ku, they, su, themselves, kawukansu, yourself, myself, each other, one another da sauransu. Adjective, siffatau, shine duk wata kalma da ke bayyana siffar noun ko siffar pronoun ta zahiri ko ta baɗini. Misali, big, babba, small, ƙarami, red, ja, blue, shuɗi, many, da yawa, few, kaɗan, wise, wayayye, intelligent, mai basira, dull, doɗaɗɗe, good, mai kyau, bad, mara kyau, happy, mai farin ciki, sad, mai baƙin ciki da sauransu. Verb, aikatau, shine duk kalmar da ke nuna aiki ko halin kasancewa. Misali, am, is, are duka alamu ne na states of being, wato halin kasancewa. Sannan kuma akwai eat, ci, read, karatu, sleep, barci, drink, sha, write, rubutu, rest, hutawa, walk, tafiya, go, zuwa, fight, faɗa, kill, kisa, help, taimako, save, ceto, act, aikatawa, like, so da sauransu. Adverb, bayyanau, shine duk kalmar da ke ƙara bayani akan wani aiki, wato verb, ta hanyar nuna yadda aka yi ko sanda aka yi ko inda aka yi ko kuma sau nawa aka yi. Misali, quickly, cikin sauri, loudly, cikin ƙara, slowly, a hankali, always, ko da yaushe, Now, yanzu; yesterday, jiya; tomorrow, gobe; later, anjima; here, nan; there, can; fast, da sauri; calmly, a nutse; hardly, mawuyaci; luckily, cikin sa'a, da sauransu. Preposition, manuniya, shine duk wata kalma mai nuna wajen da wani abu yake. Misali, on, a kai; under, a ƙarƙashi; in, a ciki; over, a bisa; beside, a gefen; near, a kusa; at, a wajen; inside, a ciki; outside, a waje; behind, a bayan; through, a tsakanin; above, a saman; below, a ƙasan, da sauransu. Conjunction, mahaɗi, shine duk kalmar da ake haɗe wata kalmar da wata a cikin jimla. Misali, and, da; but, amma; because, saboda; until, har sai; if, idan; of, na; for, domin; while, baya ga; whenever, since, da sauransu. Interjection, motsin rai, shine duk wata kalma wacce take nuna motsin rai na murna ko tsoro ko mamaki da sauransu. Ƙarshensu ana rubuta alamar exclamation mark, wato alamar motsin rai, kamar haka. Misali, oh, wow, hurrah, alas, gosh, ah, da sauransu. Sannan kuma akwai article. Shi kuma article shine yanda ake bayyana wani abu wanda ya ƙunshi wata kalma. Sun haɗa da a da an da kuma the. Waɗannan su ne parts of speech a taƙaice. Za mu bi su dalla-dalla da yardar Allah.